بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar, 3 ne ga watan Muharram, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Jun 2025 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na shida ko? Cikin karatunmu na Talkhisut Tamhid, cikin 505 a Masjid Ali bin Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu fahimta, kuma ya sa mu dace da abin da ake karanta shi usulul fiqh din sabida shi. Kuma al-ghayatul quswa, kamar yadda muka taru a nan, Allah tara mu cikin firdaus bila sabqi azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna cikin tattauna al-ahkam al-wad'iyya ko, wadda malam yayi mana bayani akan al-mani'. To, masail muta'alliqa bil mani' yau kuma akan ta ne malam zai yi bayani, haka ne ko? Wadda mun ga a satin da ya gabata kaman abun zai yi nauyi ne, sai muka tsaya a nan. Sai malam ya ce, aqsamul mani', kasoshin shi mani'. Wannan a gurinku aqsamul mani' ne ko aqsamu mani' ne? Aqsamu bidun al-alif wal lam? A'a, wannan a sa alifun da lamun, ina Salisu ne? A saka alifun da lamun, saboda akwai tambihat. Sai a duba nan fa. A duba nan. Wadda za a yi abin nan ne, ita nuskhan za a yi ta'dil, a yi tahqiqi a ciki. Sai malam ya ce, qassama al-ulama'u al-mani'a ila thalathati aqsamin ne wannan ma. Qassama al-ulama, malamai sun kasafta al-mani', shi mani' din, ila thalathati aqsam, zuwa ga kasoshi guda uku. Haka ne? Ya rajul, hal tudriku hadha min duni khattin? Hasan. قسم العلماء المانع إلى ثلاثة أقسام. Ai amfani da abin nan. Abdullahi, kai amfani da biron inda aka yi gyaran ka saka alama. Za ka yi mishi tambihi ne zai yi gyara. Na'am. Saboda in an gama karatun, kenan an gama ta'dili na nuskha. Saboda ai wannan yawa kyari ina Salisu ne. Saboda wannan talkhis ne, ba asal na kitab ɗin ba. Yawwa. Sai ce na farko, mani'un min al-ibtida'i wad dawam. Mani'un, abin da zai hana tabbacin hukunci, min al-ibtida, zai hana ka ka fara abin, wad dawam, in ka fara kuma zai hana ka ci gaba. Mani'ul ibtida'i wad dawam. Wadda mun karanta shi al-mani'u ma yalzamu min wujudihi adamul hukmi, wala yalzamu min adamihi wujudun wala adamun li dhatihi. Haka ne ko? To. Kaga a nan shi mani' din malam ya ce an kasa shi kashi uku. Na farko shine mani'ul ibtida'i wad dawam, abin da zai hana ka fara, in ka fara kuma zai hana ka ci gaba.
Shine mani'ul ibtida'i wad dawam. Karrada'a, kaman shayarwa, bin nisbati lin nikah, in dai an danganta ta da aure. Shayarwa bin nisbati lin nikahi. Misali ya ce, farrada'u, shayarwa, yamna'u, zai hana, min ibtida'i aqdi nikahi rajuli ala imra'a. Yamna'u, zai hana, min ibtida'i aqdi nikah, fara ɗaurin aure, nikahin rajuli, mutum ya ɗaura aure, ala imra'atin, ga wata, wato zai hana wani ya auri wata. Shayarwa zai hana namiji ya auri wata. Wace ce kenan? Bainahu wa bainaha, wadda yake tsakanin shi namijin da ita, rada'un, shayarwa, muharramun, mai haramtawa. Kaga wannan hadisin na Aisha. Abin da ya tabbata a hadisin da shayarwan da zai hana mutum ya auri wadda suka sha nono guda, zai hana ya aure ta, shine ya ce shayarwa guda 10 ne. Amma sai aka shafe wannan hukuncin, sai aka mayar da shi biyar. Shayarwa biyar shine zai haramta namijin nan ya auri wadda sun sha ɗaya kenan. Gane wannan bayanin? To shayarwan yaya yake? Shayarwa wadda ya anshi sunan shayarwa ɗaya, an saka shi ya sha sai ya bari, kaga ya koshi kenan. Bayan wani lokaci kuma an sake sakawa, bayan wani haka, ba wai ya kama ya bari ba ne ba. Mun ji wannan bayanin? Haka kenan yau matan ta zo gidan sai ta ga babu mahaifiyar, bata nan, uwar, sai ta shayar da yaron. Gobe ta yi, jibi ta yi, kwana na huɗu ta yi, har yanzu wannan yaron in ya girma, matan nan in tana da ‘ya'ya mata zai aure su. Amma in ta yi na biyar, to sun zama ‘yan uwa minar rada'a. In ji wannan bayanin ba? Kaga tun da dai wannan matan ta shayar da wannan baiwar Allah ko kuma shi namijin, dukkansu biyu sun sha daga nononta, haka ne ko? Kaga kenan shi yaron nan in ya girma, misali in fasala, shi yaron ma yana wani guri daban, ita yarinyar ma tana wani guri daban. Kila ya je ya ganta a makaranta ne ko a wani guri, sai ya ce yana son ta zai aure ta, saboda shi bai sani ba, ba a gaya mishi ba. Sai ya ce mishi, a to ai wannan yar uwarka ce. Kaga wannan mani min al-ibtida, ba zai iya fara auren ba. In ma ya aure ta ba a sani ba, an zo, ha'a, ta ai wannan uwarka ce ka aura, shikenan in fasakha nikahu. Mani min al-ibtida'i wad dawami. To wannan shine mani min al-ibtida'i wad dawami. In ji wannan bayanin ba? Kaga wannan a cikin hadisi ya tabbata ai. A cikin hadisi nan kusa kusa cikin Umdatul Ahkam ma akwai ai. Mutum ne ya je ya auri wata, sai wata baiwar Allah ta zo ta ga wane, eh, wannan matarka, eh, to ai na shayar da ku dukan ku biyu. To sai mutum ya hankalin shi ya tashi, je gurin Annabi, ya manzon Allah, saboda bai san hukuncin ba. Ya manzon Allah, ga matan na abin da ta faɗa, to ya za a yi tunda ta ce ta shayar da ku, kuma ya kake so a yi? Shikenan in fasakha nikahu. Wato mutane su shayar kuma su ki bayyana wannan shayarwar da suka yi ba, Allah yana haifar da musiba. Mutum ne bai sani ba ya je ya auri mahaifiyar shi. Daga har sun yi aure, har ta haihu fa. Daga baya da ya zo ya gane, labarin yana ɗan tsawo ne, amma da ya zo ya gane, sabida malam tashin hankali, ha, hypertension, ya rasu. Mutuwa ya yi da ya zo ya gane cewa wannan. Wasu ne saboda mugunta, wai za su raba tsakanin uwar da ɗan ne, sai suka haifar da wannan bala'in. Ka san ɗan adam mai ƙafa biyu wannan ko? Na'am.
Ya juye zai zama wani abu daban. In ji wannan bayanin ba? To wannan shine mani al-ibtida'i wad dawam. Bainahu wa bainaha rida' muharram wa huwa kadhalika, haka ma yamna'u min dawami aqdi nikah. Yamna'u zai hana min dawami aqdi nikah, dawwaman wannan auren da aka daura. Idza tabayyana lirrajul, in ta bayyana ga shi namijin masalan, anna bainahu wa bainal mar'ati, tsakanin shi da wannan matan da ya aura, allati aqada alaiha rada'un, shayarwa, muharram, wadda yake mai haramtawa. Fa fi hadha, to a nan, fa fi hadhihi alhalatu, a wannan yanayin, yufsakhu nikah, za a warware auren. Wala yajuzu dawam, ba zai yi su ci gaba da rayuwa ba. To wannan shine mani al-ibtida'i wad dawam. Ji wannan bayani ba? Na'am. Sai malam ya ce mani'ud dami faqat, mani'ud dawam, wadda abin da yake hana dawwama ko kuma ci gaban wannan abin da aka zartar ko kuma abin da aka yi. Wannan shi mani ne na biyu, shine mani'u ad-dawam. Ka talaq, kaman saki, bin nisbati lin nikah, shi ma ka danganta shi da aure. Fa inna talaqa, malam ya ce shi sakin nan, idza waqa'a bayna ar-rajuli wal mar'a, in ya faru tsakanin namiji da mace, haka ne ko? Ko kuma mu ce tsakanin miji da matar shi, mana'a min dawamin nikah, ai sakin nan zai hana a ci gaba da zaman aure, wastimrarihi, wannan atfu tafsir ne. Walakinahu, amma shi, la yamna'u, ba zai hana ba, min ibtida'ihi thaniya, a sake yin wani auren daban. La yamna'u min ibtida'ihi thaniyatan, ba zai hana mutumin ya sake auren wannan matar ba. Imma bi raja'a, ko dai da mayar da ita, in kana talaqan, in ya kasance sakin nan ghaira ba'in, saki ne wadda yake ba zai hana, haka ne ko? Ka san akwai talaq ba'in, akwai talaq ghairu ba'in. Talaq ba'in shine raba wanda ya shiga tsakanin miji da matar shi wadda ba zai yi ya mayar da ita ba sai da sabon aure. Haka ne ba? Talaq ba'in. Kaga misali, mutum ya saki matan shi sau uku, saki ɗaya, na biyu, na uku, wannan talaq ne ba'in. Fa bi talqatayn tabinu min zawjin laha la radda illa ba'da zawjin thani. Kaga wannan sai ta je ta auri wani, in zaman ba ta yi ba ta fita, sannan za ta sake dawo gidan nan, shi mutumin nan ya aure ta. Kaga wannan talaq ne ba'in. Amma talaq ghairu ba'in shine a sakin da zai yi ka mayar da matar. Shine imma bi raja'a, ko dai da mayar da ita, in kana, in ya kasance talaqan, saki ne ghairi ba'in wadda ba zai hana a mayar da ita ba. Aw bi aqdin jadid, ko kuma da sabon aure, in kana ba'inan, in ya kasance talaq ne ba'in. Haka ne ko? Yawwa. Kaga wannan shine mani na biyu, shi mani'ud dawami faqat ne. Na uku, mani'un min al-ibtida'i faqat. Mani'un mai hana min al-ibtida'i, farawa ne faqat. Shi a faran ne zai hana, amma ba zai hana a ci gaba ba. To, kal ihram, kamar ɗaukan harami, bin nisbati lin nikah, in ka danganta ta da yin aure. Fal ihramu, shi ɗaukan harami, yamna'u, zai hana, min ibtida'i aqdin nikah. Malam, kai baƙo ne ko? To, kaga nan aji ne fa. Ka zauna kuma kana danne danne. A to, miƙe ƙafan, amma dai wayan danne dannen. In dai an zo gurin karatun ne a ɗan yi haƙuri. Wannan ɗin ma saboda sauran. Wani yau in ya gani zai ce, "Oh, zai yiwu ne sai shi ma ya yi." Miƙe ƙafanka, ba matsala. Mun ji wannan bayanin? To, sai malam ya ce, mani'un min al-ibtida'i faqat, mani'un mai hanawa, min al-ibtida'i, da farawa ne, faqat. Shi wannan zai hana ka fara, amma ba zai hana a ci gaba ba. Kal ihram bin nisbati lin nikah. Fal ihramu, ɗaukan harami, yamna'u, zai hana, min ibtida'i aqdin nikah, a fara ɗaurin auren. Kaga kenan mutumin da yana sanye da harami ba zai yiwu ya yi aure ba.
Shine wasu malamai suka ce ko aurar da wata ma ba zai yi ba. Walakinahu, amma shi, la yamna'u, ba zai hana ba, min dawamin nikahi sabiq, auren da aka yi da ba zai hana a ci gaba da zaman auren ba. Kaga yamna'u lughatan la istilahan ne shi. An-nikahu, an gane ai. Yawa. Min dawamin nikahi sabiqi qablahu. Mun ji wannan bayanin ba? Na'am. Kaga mutumin da yana ya yi auren, ya je aikin hajji, ba shi da matsala. Kawai dai fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji, kana sanye da harami, to ba zai yi ka sadu da matarka ba. Amma dai zaman ku na aure tana nan, ba wani matsala. Kaga mani' min al-ibtida lakin la min ad-dawam. Wannan shine abin da ake nufi a nan gurin. To a nan min dawam nikah sabiq qablahu. Fi dhalika yaqulu al-Maraqi, haka yake ce ko? To wannan shi ma a saka nan bai zama a hashiya. Wannan abiyat guda huɗu, ma min wujudihi yaji'u al-adamu wala luzuma fi nidamin ila qawlihi wa ma huwa al-jalibu lin-najahi. A saka nan ba sai a saukar da shi ya zama a hashiya. Al-muhaqqiq. Yawwa. Shi a nan abin da malam yayi, wato wannan abiyat mun kawo shi ne a nan saboda mutum in ya gane waɗannan abiyat ya haddace su, to wannan masail da malam ya kawo na akan mani, to ya riƙe ta gaba ɗaya. Ma min wujudihi yaji'ul adamu. Ma abin da min wujudihi, saboda samuwar shi, yaji'ul adamu, rashin tabbacin hukunci zai zo a samu. Wala luzuma, kuma ba lazunci ko kuma tabbacin hukunci, fin idamin, wai saboda aka rasa shi akwai wani hukunci, faɗin wannan ma babu. Wannan yu'lamu, an san shi, bi mani'in, an san shi ne da mani'. Kaga wannan mun karanta larabcin mun fassara ba, amma hakan kuma wani bai fahimta ba. Me yasa? Sabida amma shi na at-tamhidul wadih kam ka fahimta ba. To wannan baka fahimta ba, a nan ma ka gane. Shi yasa in ana darasin wani littafi, in ka zo za a ce maka a'a, kai ka je ba nan gurinka ba ne, ka je can. Sai wani ya ji haushi, amma kuma ya zauna ba zai fahimta ba. Ai abin class ne. Kaga shi Maraqi Su'ud a fagen usulul fiqh lil mutakhassisin ne. In ji wannan ba ƙaramin littafi ba ne. Abubuwan da suka zo a ciki, in ka wato tsananta ka masa, ka ce kai sai fa ka shiga cikin majalisin nan ma, shikenan sai a yi majalisi biyar baka fahimci mas'ala uku ba. Wani lokaci ma sai kai bacci a majalisin saboda ba ka fahimta. In ji wannan? Saboda haka kunu rabbaniyina. Ar-rabbani shine suka ce alladhina yu'allimuna sighara al-ilmi qabla kibariha. To ilimi da kaɗan kaɗan ne mutum zai haura, ba yin gaggawa. Amma in ka yi gaggawa fa, to za ka je ka sauka ne a tashan da kai da kanka baka san ina ka sauka ba. In ji wannan bayanin ba? To Allah ya sauwaka mana. Shine ma min wujudihi yaji'u al-adamu wala luzuma fi in'idamin yu'lamu bimani'in yamna'u lid-dawam wal ibtida. Yamna'u, zai hana, lid-dawami, ci gaba, wal ibtida, da kuma fara. Wannan shine mani'u ibtida'i wad dawam din. Aw akhir al-aqsam, ko kuma ƙarshen kasoshin. Ƙarshen shine mene? Al-ibtida, mani min al-ibtida'i faqat ne. Aw awwalin faqat, ko kuma na farko ne kadai, wannan mani'u ad-dawam ne. Ala niza'i, ta bisa ga saɓani kuma tare da saɓani. Sai kawo misalai, kaji fa, ka tawli listibra'i war radai. Wannan misali ne ya kawo na su ukun gaba ɗaya. Ka tawli, kaman sadaki, samun sadaki na iko, mutum ya cire sadaki ya bayar. Al-istibra, al-istibra shine mace misali, wato bari mu fara da shi na farkon at-tawl din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Man lam yastati minkum, wanda ba shi da yalwa na dukiya da zai iya auren ƴaƴan mu'minai. Man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-mu'mina, an yankiha al-muhsanati al-mu'minat, ba ka da dukiyan da zaka cire ka bayar ka auri mace wadda take ba baiwa ba. Famimma malakat aymanukum, to ya auri daga waɗanda suke kuyanga, kenan abin da kuka mallaka na kuyanga, min fatayatikumul mu'minat, daga ƴaƴanku mata mummunai. Kaga nan wa man lam yastati minkum tawlan, wannan shart ne. Sai ce in Ba ka da dukiyan da za ka iya auren mace wadda take ba baiwa ba. Ha? Kaga kenan a nan za ka ne, to in kana da shi fa, kenan hukuncin nan ba a so kai ka zama a ciki. Mafhumin shart ɗin. Shi yasa ne sai malaman su, shi a ƙarƙashin wannan ne malam ya kawo at-tawl ɗin. Mun gane wannan ba? Kenan kana da dukiyan da zaka auri macen da wadda take ba baiwa ba, in kana da dukiyan kenan ba a yadda ka auri baiwa ba. Kaga kenan shi tawl ɗin mani'un liddawam ne. Me yasa? Mutum ne yana ya auri baiwa, bayan wasu lokuta sai Allah ya azurta shi da dukiyan da zai iya yin aure wadda take ba baiwa ba. To mutumin nan kenan ala tariqati mafhum sharti ba zai iya ci gaba da zama da wannan kuyangar ba a matsayin matar shi. Kaga wannan mani'un min ad-dawam ne. Kila shi ɗin kuma kanshi za ka iya amfani da shi a mani'ul ibtida'i, in mutum yana da iko da ƙarfi na sadakin. Kaga shi a nan kuma sai ya rikide ya zama mani'ul ibtida'i shi tawl ɗin. Al-istibra, takaba ake cewa ko mene ne? Asali al-istibra'u, mace ce tana da miji, sai mijin nan ba a san inda ya yi ba shekara 1, 2, 3, sai su kai, wannan mutumin fa ya shiga duniya saboda bala'in da yake faruwa da sauransu. Sai ka ce to shikenan. Ta jira, ta jira bai fita ba, sai ta yi aure. Da ta yi aure bayan kwanaki sai mijin ya dawo. To kaga nan shi mijin da ya dawo wannan matan shi ce. Wannan kuma sai a ce to shikenan, sai kai ka hakura, ga masu abin sun zo. Haka ne? Haka ne ba? To matan nan kafin ta koma gidan wannan mijin, za ta yi istibra ne. Ai at-tathabbutu min bara'atir rahim ne. Shine al-istibra ɗin. Al-alif was sin wat ta hurufu talab ba? At-tathabbutu min bara'atir rahim. A tabbatar cewa ba ta da ciki. Kuma in dai ta haifu kafin fitowan shi wancan ɗin, ‘ya'yan na wancan ne, shikenan sai su tafi abinsu. Haka ne ba? Sai shi ita ma ta koma gidan wancan sai su ci gaba da zama. In dai wani rikici bai balla kuma bai barke a tsakaninsu ba. To ana al-istibra shi mani'u al-ibtida ne sun ce. Sannan warrada'a, shayarwa. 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 Wannan ai mun bayani ya wuce akan shi ai ko? Yawwa. To wannan sai kawai ka ɗauki waɗannan abubuwan da malam ya kawo, sai ka haɗa shi da misalan da yanzu ko kuma ɗazu mun karanta. Shi na rada' ɗin shine wanda zaka ɗabbaka akan wannan. Sai ya ce wajtama'a al-jami'u fi nikahi, dukka sun haɗu, shi sabab da shart da mani' dukka an samu fi nikahi, a aure. Sun ce shi auren sababun wa shartun wa mani'un duka akwai a cikin aure. An nikahu sababun fi wujubi sadaqi, sababi ne wanda zai tilasta ya wajibta maka ka cire sadaki. Shartun fi thubuti talaq, kafin mutum ya ce ya saki matan nan, ai sharadi ne a ce mishi ka aure ta tukuna. Mani'un min nikahi bintil mankuha, kuma wadda ka aure ta nan ba zai yi ka aure yatta ba. Kaga wannan shi sabab ne a wani guri, shart ne a wani guri, mani'un ne a wani guri. Wa ma huwa, haka kuma abin da yake aljalibu mai kawowa lin najahi ga rabauta, imani kenan. Kaga imani sababi ne na samun lada in ka aikata aiki, in kana da imani tukuna zaka samu ladan. Sharaɗi ne na ingancin aikin da kai na alkhairi. Mutumin da ya sallah ya azumi, yanzu kafiri ya je ya sadaka, kaga ba za ta yi masa amfani ba a lahira. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an ne hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Sannan mani'un min al-qisas, zai hana a zartar da qisasi idza qatala al-mu'minu al-kafira. In mumini ya je kashe arne, to ba za a zartar mishi da qisasi ba. Kaga wannan ya zama sababi a wani guri, shart a wani guri, Mani'un ne a wani guri. Mun ji wannan bayanin ko? To yanzu malam ya gama tattauna sabab, shart, almani. Allah ya sa mun fahimta. Na'am, in baka fahimta ba fa, in ka je gida ka zauna ka ta karanta wannan abin ka fahimta fa. Karanta, in baka fahimta ba sake karanta, in baka fahimta ba nemi kaset ɗin ka ji. Ka dai yi ƙoƙari ka fahimta kawai. To a nan kuma mas'ala ne ya ce ko menene? Na'am? Arabi'a? To a nan sai ku ce faslun. Faslun ne a nan. Faslun ba arabi ba. Saboda ai mu mun fada cewa dama mun ce al-ahkamul wad'iyya ai mukhtalafun fiha ne. An yi saɓani akai. Mu mun ce mun a taliki mun fada ai ko? Mun ce guda ukun da ike babu saɓani a tsakanin malaman su ne muka kawo. Sai shi a nan guda biyar ne ya kawo. Ya kawo sahih da alfasid, saboda a san menene sahih da fasid din ne sai muka ce faslun. Ji wani bayanin? Faslun. Kaga fasila ce tsakanin wancan da wannan. As-sihhatu sai a ce haka. As-sihhatu lughatan. As-sihhatu lughatan, a lugan Larabci as-salamatu, kuɓuta ko kuma samun lafiya shine as-sihhatu. Wa hiya, ita diddul marad, kishiyan cuta ko kuma rashin lafiya. Kaga in dai baka fahimci wancan ba ma, in dai an ce kishiyan rashin lafiya, to me kishiyan rashin lafiya? Lafiyan kenan, as-salamatu lafiya kenan. Yuqalu, ana cewa fulanun sahihul badan ay salimu min al-afati. Fulanun wane sahihul badan, mai lafiyayyen jiki ne ai wane. Ai abin da ake nufi salimun min al-afat, salimun shi lafiyayye ne, ya kuɓuta min al-afat daga cututtuka. Istilahan, a istilahi in sun ce as-sahihu ko as-sihhatu, hasana as-sihhatu usuli zai ce as-sihhatu ne, amma as-sahihu sahha wa huwa sahihun. Haka ne ko? Kaga wannan sahha sifa ce mushabbaha ko? Na'am. Shi lazim ne ko muta'addi? Lazim ne ko? Ai fi'il ne zama lazim ne, la yata'adda bi nafsihi wala bi wasitati harfil jar, zai zama la, in an zo da siga na ismul fa'il sifa mushabbaha ce. In ji wannan ba? To wannan dai kana bibiyan karatun abin nan, menene? Sarf. Dai kana bibiyan karatun sarf ko da mabadi sarfiya ka fahimci wannan maganan. Kaga kuma in baka fahimci wannan maganan da aka yi ba ko, to kenan akwai sauran tafiya. Saboda ilimin mutashabika ce, a hade suke, ba sa rabuwa da juna. Shine kana tafiya a wani gurin kai da malami kuna kallon juna, ya magana sai ka ce haka. Muna ba bai shiga ba kenan. In an yi an yi baka fahimta ba, kila wani abu ne ka bar shi a baya can. Kai kenan kana bukatan ka koma can saboda ka ɗauki wannan abin. Kuma al-mabadi sarfiyya nan mutum bai karanta ta ba a sarf, ka samu cikin aboko a cikin abokanka waɗanda sun karanta, ya karantar da kai. Ya karantar da kai, kakka ce kai sai a gurin wani zaka karanta, a'a, za a barka a baya. In ji nan? To Allah ya sauwaka. Sai malam ya ce as-sihhatu, ita as-sihha wadda ana cewa inganci a gurin malaman usul, muwafaqatul fi'li dhil wajhayn lish-shar'. Muwafaqatu, dacewa na alfi'li, aiki wadda ike dhil wajhaini, ma'aboci fuskoki biyu, lishar'i, ga shari'a. Bi ibaratin ukhra, aiki na shari'a wadda ike da ko kuma wadda ike zuwa da fuskoki biyu. Fuska biyun shine zai iya zama karbabbe ingantacce, zai iya zama ba karbabbe ba saboda bai inganta ba. Kaga wannan shine dhil wajhaini din. Shine zai sake yi sharhin. Muwafaqatul fi'li, abin da ake nufi a sharhu tarif, mutabaqatul fi'li, dacewan aikin. Alfi'l kuma shi amun gamamme ne, sawa'un kana ibada ce ko mu'amala ce.
Wancan alfi'lu a nan ibada ce kai kaman sallah da azumi, mu'amala ko kuma kaman cinikayya. Zil wajhaini kuma yuqsadu bihi, abin da ake nufi da shi al-af'al, ayyuka, allati qad taqa'u sahiha, wadda wani lokacin ta yi ta tabbata ingantacciya, wa qad taqa'u fasida, kuma zai yi ta zo alhali ita fasida ce, rusasshiya, bata inganta ba kuma bata tabbata ba. Kasalati, kaman sallah. Kaga sallah, an mutum lokaci ya shiga, yana da sarki, yayi alwala, mutumin nan in yayi sallah ya ayi, wato bisa ga karantarwa ma'aiki sallam, sallansa ta yi. Haka ne ba? Amma kuma mutum ya yi sallah lokaci ba ta yi ba, kaga wannan laysat muwafiqatan lishar'i ne. Kaga lokaci ya shiga, kana da sarki, ka yadda annabi ya karantar, kaga a nan ka yi ta ne muwafiqa lishar'i. In ka yi sallan ba kai alwala ba, ko kuma lokaci bai shiga ba, ko kuma kana da janaba ba kai wanka ba, akwai ruwa ka yi sallan, kaga nan ghairu muwafiqatin lishar'i ne. Kaga dhul wajhaini ne, wajhun muwafiq wa wajhun ghairu muwafiqin ne. Mun ji wannan bayanin ba? Shine a nan abin da yake nufi as-sihhatu shine muwafaqatu al-fi'li dhil wajhaini lish-shar'i, aiki wadda yake da waɗannan fuskoki biyu, in ya dace da abin da shari'a yake so, to wannan shine as-sihhatu kenan. Mun gane ko? To. Bi khilafi al-af'al, banda ayyuka, allati la taqa, wadda bata wakana illa sahiha, sai dai ingantacciya, karaddil wada'i', kamar mutum ya mayar da abin da aka, wato ajiyan da ke gurinsa, wal amanat, amanan da ke gurinsa, wa qada'id dayn, da biyan bashi, fa inna la tusafu bil fasad, wannan ba za a siffanta ta da fasadi ba. Yanzu mutum ne ya zo ya ci bashi, lokaci ta yi, sai ya ɗauki wannan kuɗin ya je gurin mutumin, gashi nan, kakka masa min kai ɗin nan dama kaza kaza kaza, kaman ko kuma fada ma suka yi tukuna, ya wasar mai kuɗin. Kaga yanzu ya bashi kuɗin ko bai bayar ba? Ya bayar. To yanzu mutumin nan za a kama shi ne a shari'ance? Saboda me? Ya biya bashin. Me yasa aka yi wannan? Mun kawo wannan misalin saboda ka gane cewa akwai abubuwan da in ka yi ba a siffanta shi da bai yi ba. Bashi ko dai ka bayar ko baka bayar ba, amma ya za a ce ka bayar da bashin kuma bai yi ba? Mun ji wannan bayanin? Shine ma abin da yake nufi ba, wato ba za a siffanta irin wannan aikin da sahih ko da fasid ba. Mun ji wannan ba? To. Shine wace wa bi khilafi al-af'al allati la taqa'u illa fasida, kuma bayan ko kuma sabanin ayyukan da take ba ta wakana sai dai fasida, rusasshiya. Kal kufri al-i'tiqadi, kaman kafirci na kudurci, na kuduri na zuciya kenan. Fa inna la tusafu bis sihha, ba yadda za a yi a siffanta kafirci da inganci ai. Yanzu kafirai ai sun yi ijtihadi, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, wannan ijtihadi ne suka yi, istinbati ne suka yi. Amma yaya, sahih ne ko fasid? Fasid ne, kuma la yaqa'u sahihan, la yaqa'u illa fasidan ne wannan. Kaga malam ya ce wannan ba za ka siffanta shi da sahih siha ba, wancan kuma ba za ka siffanta shi da siha ba, sai wadda farko ya kawo, wadda wani lokacin in ka yi shi yadda ake so za a siffanta shi da sahihun, in ka kuma in baka yi shi yadda ake so ba sai a siffanta shi da fasidun. Sai zama da fuskoki biyu ne tukuna, shine muwafaqatu dhil wajhaini din. Lishar'i bi an yaqa ala surati allati amara biha ash-shari'u, shine abin da ake nufi da shar'i din, abin ya zo kuma ya wakana bisa ga yadda shari'a ya tsara. Mustawfi shurut, mai wadda yake mai cikakken sharuda, wal arkan, da kuma rukunai. Sai malai ce wa idza hakamna fil fi'li bis sihha, ala al fi'li bis sihha, in mun hukunta ga aiki da inganci, fa in kana ibada, in ya kasance ibada ce, kaka fa in kana ibada, bai ce fa in kanat ibadatan, wa inna ma talzamu fi'lan mudmarin muttasilin aw mufhimin dha tahri. Wannan Ibn Malik ne. Shi fa'il din in ya zama mu'annath ne haqiqi, ta'nis nan shi haqiqi, ha? Kasan akwai ta'nis haqiqi, akwai ta'nis majazi. Ta'nis haqiqi shine abin da ike da, ha?
Fi'lan mudmarin muttasilin aw mufhimin dha tahri. Ta'nis ne kawai na gaske. In ji ba? Misali Hamza, muzakkar ne ko muannas? Muannas. Ta'nis haqiqi ne ko majazi? Majazi ne ko? To. وما التأنيث لاسم الشمس عيب. الشمس. فلما رأى القمر بازغا، فلما رأى الشمس بازغة. Wannan ta'nis ne haqiqi ko majazi? Majazi. قالت المرأة، قالت المرأة. Kaga nan Fatimatu, wannan ta'nis haqiqi ko majazi? Haqiqi ba? To shi haqiqi din shine fi'il din shi dole zai zo da alamatu ta'nisi. Amma in ta'nisin ya zama majazi, zai yi ya zama muzakkar fi'il din, zai yi ya zama muannas. Kaga misali jam'u taksir zai yi a yi amfani da shi a matsayin muannas, qala ar-rijalu, qalat ar-rijalu. Littaksiri ne, ko kuma rijalatihi ala khilaf al-asli. Mun ji wannan bayanin ba? A dai fahimci shi wancan ɗin. Shine a nan ya ce, fa in kana, in ya kasance ibadatan, ibada ce, tarattaba alaihi al-ijza, tarattaba alaihi, zai ginu akan shi al-ijza, isa, wa bara'at adh-dhimma, da kuma saukan nauyi, min at-taklifi, daga abin da aka kallafa shi. Wa in kana mu'amala, in ya zama mu'amala ce kaman cinikayya na kasuwanci, tarattaba alaihi, abin da zai ginu akai shine husulul milk, samuwan mulki kenan ko kuma mallaka, wal intifa', da kuma amfanuwa, bil mabi'. Mabi' wannan fa'ilun bi ma'ana maf'ulun, bil mabi', da abin da aka sayar, wa ghairi zalika. Sai a nan mu sa mu fahimci wani abu. Kaga yayi magana akan siha ne ko? Malam ya ce, aiki, in ka ce wannan aiki sahihun, zai iya zama wannan aikin ibada ce, zai iya zama mu'amala ce. Haka ne ba? Misali na aiki wadda yake ibada, sallah. Misali na aiki wadda yake mu'amala shine ciniki. Shi na sallah sananne ne, sai mu fara da shi. In mutum ya zo ya yi sallah, lokaci ya shiga, shi ma yana da tsarki, ya yi sallan yadda Annabi ya karantar, wannan malam ya ce wannan aikin sahiha ko? Sai mu ce tarattaba alaihi al-ijza wa bara'atu dhimmati min at-taklif. Bari'at dhimma wa saqata at-talab, haka suke cewa. Bari'at dhimma, nauyi ta sauka. Wa saqata at-talab, abin da ake so kai din ya sauka akan kai, faɗi. Mun gane wannan? Wannan maganan ka fahimce ta fa. To, saboda wani in kana bayani sai ya ga kamar a dai yi a wuce. Allah, in dai wannan ne kwakwalwanka, gwara ka je ka zauna a gida. Saboda waɗannan su ne abubuwan. Kuma in ya kasance mu'amala ce, kamar na kasuwancin, ku ne kun zo, kun yi ciniki, kaya ne wadda yake na gwanjo. Haka ne ko? Gashi nan ɗaurarre ne, kai baka san kayan guda nawa ne a ciki ba. Sai an ce maka, to ga, kaga wannan ɗaurin, eh, shine abin da muke so mu sayar. To sai ka ce nawa za a sayar? A'a, to abu baka gani ba za ka siya? Ka san me a ciki ne? Haramun ne ka siya. Sai ka san, ha? To, kenan akwai matsala ne. To ya za ka siya abin da baka sani ba? Baka san me a ciki ba. Ba zai yi ka siya ba sai ka san menene a ciki. Kun kaga wannan cinikin in kun yi mu'amala ce ko? Ko kuma kai ne ka je jogol, suqul haramiya, ya ce Sheikh Mubajjal hafizahullah ta'ala. Kai ne ka je jogol. Ai a da kafin su tashi a nan akwai wani mutum in ka je a mashigar ya baza wayoyi no test. Haka ne ba? Ba za ka yi testing ba, kawai za ka siya. Wannan caca ne. Wannan cinikin haramun ne. Saboda akwai jahala, baka sani ba shin zai tashi ne ko ba zai tashi ba. In ji wannan? To wannan wayan in ka je kun yi ciniki, akwai gharar da jahala a ciki ko? Wannan la yatarattabu alaihi husulul milki wal intifa'u bil mabi'i din. Kaga a nan ya ce da a ce mutum ya ce maka kawo wayan, to ka saka batirin, kaga baya aiki. Ka tabbatar baya aiki, Saboda haka ni baya aiki, na sani, kai ma ka san baya aiki, za ka siya? Eh, kaga wannan ba matsala. Kai ka ce, a ni ga abin da nake so a jikin part ɗin nan ne. Ka san baya aiki, shi ma baya san baya aiki, sai ka siya. Kaga wannan tarattaba alaihi husulul milk, ka mallake ta. Wal intifa bil mabi, kuma zai yi ka je ka yi amfani da ita. Mallaka da amfani abu biyu ne zai ginu akan mu'amalan da ya inganta. Mun ji wannan bayanin? Yawwa. To wannan shine inda ya ce wa in kana mu'amalatan tarattaba alaihi husulul milk wal intifa'u bil mabi'i din wa ghairi dhalika. Mun ji wannan ba? Sai malam ya ce al-fasad al-khamisu ba? Goge al-khamisu shi ma. Goge al-khamisu. Al-fasad. Yawwa. Kaga in ka ce fasid da ka ce al-fasad akwai bambanci. Fasad masdar ne ko? Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wallahu la yuhibbul fasad. Barna. Fasid abu ne wanda yake ya rushe ne, ya lalace, ya ɓace. Shine fasid ɗin. Fasad al'amru shi ma lazim ba? Haka ne ko? Haka shi lazim ne. Shi kuma haka zai zo a matsayin sifa mushabbaha ce. Kaga an ce fasidun, faqihi shine yake amfani da wannan lafazin. Wannan aikin fasid ne zai ce. Amma shi usuli fa zai ce maka a'a, in dai abu kaza ne ya faru to fasad, rushewan abin ne za a fahimta a gurin. To a ina ne? Zai ce maka a'a, tafi je can ka je ka samu malaman fiqh ku je ku yi a can. Amma mu dai mun baka kayan aikin kenan. Lugatan, a lugan Larabci, al-khalal wa huwa diddu sihha, shine kishiyan ingancin kenan. Ko kuma haka ne, kaga khalal asali rashin cika shine al-khalal, ko kuma abin nan, furja, wani wato menene gap din da aka samu a tsakanin abubuwa guda biyu, wannan shi ma khalal ne. Na sanar shi takhallala ridda, ridda ta shiga tsakanin musuluncin shi guda biyu. At-takhallul shine shigan abu tsakanin abubuwa guda biyu. Yana diddu sihhati din, kishiyan lafiyan ne ko kuma ingancin. Istilahan mukhalafatul fi'li dhil wajhaini lish-shar'i, kaga kishiyan shi sihha ne. Kaga diddu sihha. Istilahan mukhalafatul fi'li, sabawan aiki wadda yake dhil wajhaini, ma aboci fuskoki biyu, lish-shar'i, ga shari'a. Kaga wannan shi ma tarifi ne, diddu ne na wancan. Mala ya ce wa idha hakamna ala al-fi'li bil fasad, in mun hukunta wa aiki da fasadi, fa in kana ibada, in ya kasance ibada, tarattaba alaihi, zai ginu akai, adamul ijza, rashin isa, wa adamu bara'ati dhimma, kuma rashin saukan nauyi, min at-taklifi, daga abin da aka kallafa mutumin. Kamar misali, mutum ne sallah ba alwala. La tujzi'u hadhihi salatu, la tujzi'u salatun bila taharatin, wa la tabra'u dhimmatuhu ne. Wa in kana mu'amala, in ya kasance mu'amala kaman ciniki, tarattaba alaihi, zai ginu akai, adamu husulil milk, rashin samuwan mallaka, wal intifa', da kuma amfanuwa, bil mabi', da abin da aka siyar, wa ghairi dhalika, da kuma bayan wannan, min haythul misal kenan. To a nan shi ma haka, in mutum cinikin da dazu muka faɗan nan abu ne baka sani ba, in ka siya, to ka sani cewa ka ba da kuɗi ne amma baka mallaki abin ba, kuma bai halatta ka yi amfani da shi ba. To kaga mutane suna barna a kasuwanci saboda suna shiga ne babu karatu. Shi ne malamai suka ce duk wanda ya shiga kasuwanci, yana kasuwanci bai da ilimi, sun ce zai ci riba, ko ya so ko ya ki, sha'a am aba. Saboda haka ba kyau mutum ya je ya shiga kasuwanci alhali ba shi da ilimi. Shine alal aqal mutum musulmi ya karanta risalan nan. Na'am, ko nan duka mu ɗalibai ne, in ka ce kawai dai risalan nan, ka kai mamaki. In dai musulmi ne, ko da risalan nan ka karanta. Ko ba haka ba ne ba? Saboda masail wadda ciki na ciniki da risala ya kawo, Izziya bai kawo shi ba. Saboda haka an kai musulmi ne, alal aqal risalan nan da ka karanta, Saboda shi risala asali wanda ya rubuta shi Malikun Saghir ya ce lil wildani ne, ma yara ya rubuta. Mun ji bayanin ba? Ya ce lil wildan, ma yara ya rubuta, ba ma matasa ba. Amma sai ga su manyan manyan kansu ma littafin yana hararan su. Sai ma ce alfarqu bain al-batil wal fasid ko? Alfarqu bambanci bain al-batil, tsakanin batil, wal fasid da kuma fasid. Wannan dukan su biyu lafuza ne guda ɗaya min haythu al-istilah, amma wasu suna bambantawa. Saboda in shi mai Maraqi ya ce wa dhu taradufi lahu husulu, dhu taradufi lahu husulu, ga ana istilahin su al-batil da al-fasid dukan su biyu abu ɗaya ne. Shine ma'ana ce al-batil wal fasid lafzani, lafuza bi mutaradifani, masu ba da ma'ana ɗaya, min haythu al-asl, gurin duba tushe, wal jumla, da kuma a jimillance, inda al-jumhur, a gurin mafiya yawan malamai. Wa farraqa al-hanafiyyatu bainahuma, su Hanafiya sun bambanta tsakanin su, fi babil mu'amalati khassa, a babin mu'amalat. Mun ji wannan bayani jama'a? Babin mu'amalat ne ɗaya menene? Na? Mu'amalat da ibadat. Kenan su Hanafiya sun bambanta tsakanin batil da fasid a babin mu'amalat ne kadai. Mun ji wannan bayanin? Wa amma babul ibadat, amma babin ibadat, fa wafaqu fihi al-jumhur, sun dace da jumhuri. Shi fal batil, shi batil, indahum, a gurinsu, ma lam yushra', abinda ba shar'anta shi ba, bi aslihi, a tushen sama, a tushe asali ma shi ba a shar'anta shi ba. Wa bi ibaratin ukhra, a wata fuska na bayani kuma, kullu khalalin, duk rashin cika ko kuma bacewa ko kuma lalaci, yarji'u, zai koma, ila arkanil aqdi, ga rukunan wannan mu'amalan da aka yi, ka bai'il ajinnati, kaman sayar da jariri, fi butunil an'am, a cikin mahaifan dabbobi. Kenan dabban bata haifu ba, sai a sayar da abin da ike cikinta. Shine abin da suke cewa bai'ul madamin, madmun da dimn, haka ne ba? Min dimniha madamin, abin da yake cikin mahaifa. Wa ka bai'il khamr, haka kuma sayar da giya, wal khinzir, da kuma alade. Waɗannan abubuwan fil azal, a tushen su ma shari'a ya haramta su. Shi abin kanshi ne an ce ba a yadda a yi a sayar da wannan abin ba. In ji wannan bayanin? Kaga wannan sun ce batil abu ne wadda minal asali, tun a tushe ma abin ba a yadda a sayar da shi ba, ba a yadda a yi amfani da shi ba. Wal fasid, amma shi fasid, ma lam yushra, abin da ba a shar'anta shi ba, bi wasfihi, a siffansa ne aka hana wani abu, ba a tushe ba. Tushen abin ya samu gindin zama, amma wata siffa ce ta zo ta hau kan wannan tushen, sai shari'a ya ce wannan siffan a kan shi ne aka haramta wannan abin. To in dai saboda wannan siffan ne aka haramta, sai shi Hanafi ya ce wannan fasid ne. Ka bai'i dirhamin, kaman siyar ko kuma canja dirhami da bi dirhamaini, da dirhami biyu. Kaman ka canja 1000 sabo fil da 2000, ko kuma naira 100 sabo fil da naira 200 tsoho. Kaga dukansu bai kuɗi ba. Tabayyu dirhamin, ka sayar da dirhami ko kuma ka canja, mashru'un, an shar'anta shi, an yadda, ai an yadda kai canji ai ko. Walakin al-khalal, amma wannan wato rashin cika, raja'a, zai koma, ila amrin, ga wani al'amari, Kharijin an aslil bai'i, ya fita daga tushen cinikin asali. Shi cinikin ko kuma canjawa da aka yi a tushen an yadda a yi, amma yanzu ku ne kun zo kun kara wani abu. Wa huwa wasfu ziyada, shine siffa na ƙarin nan, haka ne ko? Fa indahum, to a gurin su, su Hanafiya, idza radda dirham za'ida, wannan dirhami wadda yake ƙari, wannan 200 da 300n da kuka canjan nan, saboda wannan 200n sabo, wancan tsofo ne, sai ka ba da 300 aka baka 200, ko kuma ka ba da 22,000 na tsofaffin kuɗi aka baka 20,000 na sabbin kuɗi, 200 ɗin nan, 200 naira note. Kaga wannan naira 2,000 da ka kara nan shine alwasfu za'id ɗin. Fa indahum, a gurin su, idza radda dirhama az-za'id, in ya mayar da wannan dirhami wanda yake ƙari, in ya mayar da wannan 2,000 wanda yake ƙarin, fal aqdu, wannan cinikin, sahihun, ya inganta a gurin su. Wala yuhtaju, ba a buƙata, ila tajdid, ga sabanta cinikin. Wa hum, kuma su ɗin, yurattibuna, suna ginawa. Kaga a can la yatarattabu alaihi al-athar ko? Yurattibuna ala al-aqd, ciniki wanda yake alfasid ɗin nan suna gina akai ba'd al-ahkam, wasu hukunce hukunce. Wala yurattibuna ala al-batil dhalika, amma in abun batil ne ba sa gina hukunci akai. Fal bay'u al-fasid, ciniki wanda yake fasid, mathalan misali, idza waqa'a, in ya faru, fa innahum yahkumuna, su sai su hukunta, ala al-aqdi, ga wannan cinikin, bil fasadi, su ce wannan fasidi ne. Lakin amma idza hasala at-taqabud, in ɗumka, bayarwa, kai ka mika, shi ma ya mika maka, ku karɓa, in aka samu wannan bainal bay'aini, tsakankanin masu cinikayya biyu, fa innahum yumduna al-aqd, za su gabatar da wannan cinikin da aka yi, su ce ta yi. Wa yusahhihunahu, su ingantar da shi, ma'al ithmi, tare da laifi. Za su ce wannan karin da kuka yi kun yi laifi, ku tuba, amma kasuwancin cinikin ta yi. Wa ya'muruna, sai su yi muku umarni kuma, bi izalati, ka ku gusar da alwasf, siffa, almanhiyi an, wadda aka hana. Mun ji wannan? Kaga in ka je ka ba da wato 22,000 tsofaffi, an baka ɗari, abin nan, 20,000 na 200 ɗin nan, sai su ce, eh, wannan abun da kuka yi ta yi, amma wannan 2,000 ɗin nan haramun ne, ka mayar, karɓa 2,000n, shikenan ka tafi. Amma wasu su ce, a'a, wannan abun naku rusasshe ne kawai. Mun ji wannan? Kaga su za su ce muku fasid ne, saboda a tushe zai yiwu at-tabadul as-sarf zai yiwu. Amma shi na misali an ka koma khinzir, alade, sayar da shi aladen kanshi, aladen kanshi haramun ne ai. Kaga min al-asli ne. To wannan shine. Shine malam ce wal aqrab, abin da yake mafi kusa, annahuma lafzani, lafuzza ne, mutaradifani, masu ba da ma'ana ɗaya, la farq bainahuma, babu abun nan bambanci tsakanin su. Wa amma tafriqu, kaga a nan shine wa qabil as-sihhata bil butlani, wa huwa al-fasadu inda ahli shani, wa khalafa an-Nu'man fal fasadu ma nahyuhu lil wasfi yustafadu. Wannan mai Maraqi ya kawo nafs na abin da muka karanta, amma duk bayanin da muka yi ɗin nan shi a nan ya tsaya. Anan ya tsaya. Shine in baka karanta waɗannan da wasu ma a gaban shi ba, ba a yadda ka wuce can ba. Saboda in ka je kana jiran malam ya ta bayani, shi ma ba zai yi ba. Shine sai ya ce maka, me ya kawo ka nan in baka yi waɗancan ba? Shine abin da wasu ba su fahimta ba. Ilimi fa yana cikin ƙananan littattafan nan ne. Wallahi. Haka ilimin hadisi kan shi ma, in dai kana so ka karanta hadisi, ka samu malamin da zai fara maka daga arba'una hadis kuma ya iya abun. Ka karanta arba'una hadis. Ha? Ka je kuma Umdatul Ahkam misali. Wani kam masu wayo za su fara da sittuna ma, su wuce 100n, su wuce arba'unan. In ya wuce arba'un ma sai ya ga akwai hadisan da ya ji ba su cikin arba'un ɗin, kuma gutsurarrun hadisai ne. Ya karanta arba'una hadis, ya wuce Umdatul Ahkam, ha? Sai ya wuce kuma Bulughul Maram. Ai, Bulughul Maram wannan fa. To, a gama Bulughul Maram, To amma Riyadus Salihin littafi ne na ibadat ne, na tahdhib ne. Duk mutumin da ya karanta waɗannan ko in ya darasa Sahihul Bukhari zai haɗu da hadisai da yawa da ya karanta. Wani gurin malamin da kanshi zai zo zai ce mashi, in ya karanta yana kallon malamin ya fassara, malamin zai ce mashi ci gaba. To, ka karanta hadisin a da, to me kuma na sai a yi maka bayani? Shi ne abin da ba a fahimta ba. Wani yana so a karantar da shi babban, to babban ka karanta ina za ka je? Kamar mutumin ne mai digiri da wanda yake secondary school. Shi yana secondary amma yana so a karantar da shi, a yi mishi lecture. To ai ba za ka fahimta ba. Wani kuma shi bai shiga nan ba, bai shiga can ba, kuma yana ganin shi mutakharrijun ne. Haba mansura. Ba ma haba mansura, to me za a tarwatsa? Shine amma tafriqu, bambanta, baina ma yatarattabu alayhi ala al-fasadi duna al-batil. Wa amma at-tafriqu baina ma yatarattabu ala al-fasidi duna al-batil. Bambanta tsakanin baina ma yatarattabu, abin da zai ginu, ala al-fasidi, kan shi fasid, duna al-batil, banda batilin. Fa in kana, in ya kasance, kenan abin da yake nufi, abin da su Hanafiya suka tafi akai cewa in dai fasid ne yatarattabu alaihi, in batil ne la yatarattabu alaihi din. Fa in kana, in ya kasance, an mustanadin, akwai inda suka jingina, wa dalil, da dalili, fala ba'sa, babu laifi akai. Kenan abin da yake nufi, abin nan batil ne ko kuma fasid ne kuma, amma yatarattabu alaihi al-athar din, in dai akwai hujja, ya ce to dole ne a bi hujjan. Wa huwa qaulul jumhuri, shine abin da mafiya yawan malamai suka faɗa. Wa yumathiluna lahu, sai su misalta wannan bil hajji, da aikin hajji. Fa huwa fasidun, shi aikin hajji zai zama fasid ne in waqa al jima'a, in mutum ya yi jima'i ba'da tahallul al-awwali, in dai ya tahalluli na farko, tahallul sughra kenan. Wa batilun, amma shi batil ne, rusasshe ne, idha irtadda, in mutumin ya yi ridda. Mun ji wannan bayanin ba? Shine Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata. Dole ne ko da shi fasid ne, dole ka gama aikin hajjin kaf, kuma sai wani lokaci ka zo kuma ka sake yin aikin hajji. Sai mu tsaya a nan ba? Saboda lokaci mu tsaya a nan. Darasin mu na gaba in mun zo sai mu dira kan al-azimatu, wadda shine na uku a cikin wannan fasalin kenan. To abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah madaukin sarki ya faɗaɗa mana fahimta, ya ba mu kuma ladan abin da muke karatu da karantarwa. Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna baran addu'a, akwai abubuwan da muka saka gaba. Ko da babu komai, tun da dai malaminka ne ya ce yana baran addu'a, to in kana addu'a wa kanka a wani lungu sai ka tuna. Haka ne ba? Saboda ai akwai special addu'an da za ka yi wa kanka, za ka ce, "Ka, wannan fa akwai matsala." Haka ne ba? To tuna a wancan lokacin. Allah ya sa duk abin da muke yi ya zama alheri ne da kuma taki ga karatun da karantarwan. Wannan ka saka cikin addu'anka. Saboda kar ka je ka haɗu da wani rikicin duniya na neman kuɗi sai ta tafi da kai. In an ganka ma ba za ta ce wannan kar a, wato zai zama sima ta kasantuwanka ɗalibin ta tafi ta zama babu. Allah ya rufa asiri. To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.